Achraf Hakimi.
Wannan shi ne Achraf Hakimi, ɗan ƙasar Morocco sannan ɗan ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda tauraronsa ya sake haskawa ne tun bayan wasan ƙwallon kofin duniya da aka yi a ƙasar Qatar. Abin da yake faruwa a Turai, idan kuka samu matsala da kai da matarka, za a raba dukiyarka gida biyu a bata rabi. Sun samu matsala da shi da matarsa har sun yi maganar saki, wanda ashe ita a ɓoye sun yi magana da lauyanta akan tana buƙatar idan sakin ya yiwu a bata rabin dukiyarsa. A wani gefen kuwa matar shi wacce 'yar fim ce ta buƙaci ya sake ta, sannan ta buƙaci kotu ta bata rabin dukiyarsa domin tana zargin sa da cin zarafinta. Abin da ya bata mamaki shine duk abin da ya mallaka babu ɗaya da ya sanya sunansa a kai. Duk abin da ya mallaka sunan mahaifiyarsa ne, sannan ita ce next of kin ɗinsa. Sannan duk komai ya siya mahaifiyarsa ce take siya mai. Daga ƙarshe kotu ta sanar mata cewa ba shi da komai a cikin akaunt ɗinsa, ko albashinsa na PSG wanda duk sati yana ɗaukar Euro miliyan 215, wanda a kuɗin Najeriya ya kai miliyan 110,877,891. Duk wannan kuɗin baya shiga asusunsa, yana shiga asusun mahaifiyarsa ne. Wannan ba sabon abu bane a duniyar 'yan ƙwallon ƙafa, domin a duk lokacin da suka saki matansu, kotu tana tilasta musu dole su ba matansu rabin dukiyarsu, wanda 'yan ƙwallo da yawa sun talauce a sanadiyar sakin matansu, kamar Harry Terry, tsohon ɗan wasan Barcelona, wanda kotu ta ƙwace kuɗi a wajensa Euro miliyan 8, wanda kimanin kuɗin ya kai biliyan 4 da miliyan 125 da dubu 699 a kuɗin Najeriya, wanda ya ba matarsa a sanadiyar wannan shi ne ya samu matsala. Sannan akwai Giggs, wanda ɗan tsohon wasan Manchester United ne. Matar shi ta buƙaci ya sake ta saboda tana zargin sa da yana cin amanarta. Bayan ya sake ta sai da ya bata Euro miliyan 40, wanda kimanin kuɗin ya kai biliyan 19 da miliyan 839 da dubu 470 da 158 a kuɗin Najeriya. Matar Achraf hakan ta so ta yi wa Achraf, wanda ta fito da maitarta a fili ta buƙaci ya bata rabin dukiyarsa. Wani abun da ba ku sani ba, matar nan ta girme shi da shekara 12, wanda shi yanzu shekarunsa 24, ita kuma shekarunta 34. Menene ra'ayinku akan wannan abun? Shin ya yi daidai abun da ya mata ko bai kyauta mata ba? Muna son mu ji ra'ayinku a comment section.